Ce mace ce daɗin duniya, to me mace? Mafi muni a jikin mace shine gabanta. Nan take fitsari, nan take fitar da jini.
Kana cewa ai gurin nan ɗoyi yake, ai gun wari yake, ai in ka gani ba za ka so ka. Yanzu in babarka da ta haife ka ta za ta ji daɗi?
Kasance ɗaya daga cikin masu ƙara mana ƙarfin gwiwa, danna like. Ka latsa alamar share domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya tashar Gudun Duniya TV, danna subscribe. Ka latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin bidiyo da zarar an ɗora. Mun gode.
Mace shine gabanta. Nan take fitsari, nan take fitar da jini. To me na burgewa? Shi ne shi yasa aka ɓoye shi. Ai da shi mata suke nuna gudu za a ita yi. Sai fuska ita ce mafi kyawu a jikin mace, to da shi za ta ja ka zuwa ga mafi munin kuma. Bai da kyan gani, bai da kyan abu, fitsari, kashi da jini da al'ada da sauransu da fitar yaro. To me zai za hankalinka a duniya raba ka da Allah?
Wai dan Allah dan Annabi, me malaman zamanin nan suke nema su zama ne? Wace irin rayuwa malaman wannan zamanin suka koma yi? Ha'a, wannan wanne irin abu ne? Kowanne malami ya ɗauko shararsa sai ya ce wai mata wari suke, in ka gama zaunansu ba za ka so ka ƙara gani ba. Haka na ga ranan wani ya posting. Ai in ka ga mace mazaunanta najasa ne, ai in ka gani ba za ka so ka ƙara gani ba, ta nan take kashi, ta nan take al'ada. Ha, ana ɗauka wasa ne kawai, sai jiya na ƙara cin karo da wani. Shi ma ya zo ya kafa lasfika yana yi. Ai duk macen da ka sani in ka ganta, ka ga wannan gurin da take tunƙaho da shi. In ka kalla ba za ka so, in ta buɗe maka wai in ka kalla ba za ka so ka ƙara gani ba. In ji waye? Kar ka manta nan gurin da kake wulaƙanta kake aibatawa, ta nan fa aka haife ka. Ta nan mahaifiyarka ta haifo ka, ko mantawa kai a tuna maka. Wannan wace irin rayuwa ce? Shikenan kawai matarka ta ɓata maka rai a gida ko kuma an baka haushi, sai kuma ka zo duk kai kuɗin gora kana wulaƙanta mata? Ai wallahi malamai, ni a tunanina idan har ba ku ɗaga darajar mata ba, wallahi ba za ku zo ku sa speaker ku rinka aibata mata ba. Me muka yi muku? Eh? Me muka yi muku da za ku rinka yi mana wannan wulakancin a social media? Har an yi posting wani ya wasu yan comment yan iska su ma dama suna zuwa suna comment wai su wallahi sun ji sun tsani mace ma. Wani ya ce ma shi ba zai ma auren ba kwata-kwata. Wani ya ce shi yanzu in ya ga mace ma a banza yake kallanta. To yanzu an ɗaga darajar mu kenan? Wannan kalmar da aka fito aka faɗa wa duniya an mana adalci kenan? Wane saƙo kake son isarwa kai malami dan Allah? Wannan wa'azin da kake na cewa mata najasa ne, wanne saƙo zai isar maka? Ai ya kamata da abin da za a yi a yi shi da hujja. To wanne saƙo kake son ka isar a kai? To mace ta maka rana, wallahi wallahi mun muku ranar da har abada ba mai muku. Domin mu a kanmu ake duk wani artabu da ka sani na rayuwa. Ka fita ka sha rana, ka sha zafi, wani ma a yi maka shegen duka akan neman abincinka, ka zo kuma ka kawo mace tana harɗe da kafa tana falo. Yau in ka nemo ka kawo bata kula ka ba, gobe in ka nemo ka kawo bata kula ka ba, jibi sai ka nemi gidansu, ka je ka ce ka kasa gane kanta. Shikenan kuma sai a zo a rinka wulaƙanta mu a social media? Eh, me muka yi muku, me muka tare muku? Allah ya halittarsa ka ce zaka wulaƙanta? Yanzu kai idan mahaifiyarka tukunna ma bari ma tura ta mu da muke jin haushi da ake yi. Idan mahaifiyarka, kai mai wannan wa'azin, idan mahaifiyarka ta ji wannan kalaman da kake, kana cewa ai gurin nan ɗoyi yake, ai gun wari yake, ai in ka gani ba za ka so ka. Yanzu in babarka da ta haife ka ta ji za ta ji daɗi? Wannan wace irin rayuwa muke yi ne? Eh, sai an yi magana a ce an yi wa malamai rashin kunya? Bayan su kuma malaman su ne yanzu sun kasa ma gane wanne wa'azi za su yi wanda ya kamata. Haba wallahi da abin nan na kwana jiya da ƙyar ne bacci. Na ga ɗaya, na ga biyu, shikenan yanzu wa'azin ku ya koma akan mata, a jikinsu najasa ne kaza kaza, kuma a haka kuke bi, a haka kuka liƙe.
Ce daɗin duniya, to me mace? Mafi muni a jikin mace shine gabanta. Nan take fitsari, nan take fitar da jini. To me na burgewa? Shi ne shi yasa aka ɓoye shi. Ai da shi mata suke nuna gudu za a ta yi.
Assalamu alaikum. To, na san kun saurari wannan bidiyo, kuma da yawa daga cikin ku za ku ji wani iri, musamman mata za ku ji babu daɗi.
So ni ina da ra'ayi da ya saba wa na malam gaskiya, duk da dai duba da cewa malam malami na ne, kuma sannan ina girmama shi, kuma ina ƙaunarsa, kuma ba zan daina ba. Dan malam ya faɗi wani abu da ya saba wa ra'ayin wani ba laifi ba ne ba, ra'ayinsa ya faɗa. Amma ni a fahimta ta ina ganin tabbas mace duniya ce. Idan kana da mace kana da komai. Ko baka da kuɗi, in kana da mace ka samu duniya, because Allah ya haɗa ka da abokiyar zama ta gari, ko baka da kuɗi za ka yi rayuwa, ko baka da mota za ka yi rayuwa, ko baka da gidan zama, in kana da mace ta gari za ka samu rayuwa mai amfani. Kuma daga cikin darajojin mata da Allah ya musu, ko kuma daga cikin ɗaukaka da mata da Allah ya wa mata, shine halittar farko a duniya, babanmu Annabi Adamu, Allah bai bashi mota ba, Allah bai bashi jirgi ba, Allah bai bashi wani island ko wani dragon da zai ringa hawa ba, sai Allah ya bashi ya mace. To tell you cewa mace ita ce duniya, mace ita ce rayuwa, mace ita ce daɗin komai. Duk abin da za a baka a duniyan nan, wallahi idan ba a baka mace ba, wallahi you are incomplete. Shi sa da dama za ku ji malamai suna cewa kai ko sallah ma kakka bi wanda ba shi da aure. To tell you cewa mace duniya ce. Sannan kuma batun cewa farjin mace shine yafi komai muni a tare da mace, ni a gani na ba haka ba ne. Ni a gani na abin da yafi komai muni a jikin ɗan adam shine bakin da baya ambatan Allah, bakin da yake baɗala, bakin da yake rashin kunya, bakin da yake fasikanci da batsa, shi yafi komai muni. Gaban mace wallahi yana da kyau. Eh, tabbas zaka ga wani ya fi wani, saboda haka Allah yake lamarinsa. Wata za ga tafi wata kyau a fuska, wani ya fi wani kyau a fuska, haka Allah yake lamarinsa, jarrabawa ce. Amma ba a ce yana da muni ba saboda jini na fita ko saboda fitsari na fita. Mu ma maza ai jini na fita in baka da lafiya, mani yana fita, mazi yana fita, wadi yana fita, komai yana fita, fitsari yana fita. So don haka kaga ba muninsa ne sa ake rufe shi ba, ana rufe shi ne saboda Allah yana son a suturta shi don tsiraici ne. Da yawa daga cikinmu da za a bari a bayyana tsiraici, za mu ringa zama kamar akuyoyi ne akan hanya. Kuma shi tsiraici ai ba nan kaɗai ne tsiraici ba, ai gurare da yawa a jiki ma tsiraici ne. Cibiya tsiraici ce, mama tsiraici ne, da dai sauransu. So ni ina ganin faɗan wa'annan kalamai zai iya sa mata su ji babu daɗi, kuma domin gaskiya ba haka ba ne. A wannan ra'ayi da malam ya faɗa gaskiya ba haka ba ne. Ni I disagree da abin da malam ya faɗa, kuma ina ganin cewa mata sun wuce wannan abin nan ɗin. Kuma duk wanda Allah ya ba wa mace ta gari, shi Allah ya ba wa duniya. Maganan gaskiya kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Jiya na wallafa wani bidiyo da na yi magana, ko kwance na ja hankalin Sheikh Aminu Muhammad Daurawa akan wasu maganganu da ya akan mata da kuma cewar mace ba komai bace ba, ba duniya bace, saboda dai yana ƙoƙarin ya nuna mahimmancin ƙauracewa zinace-zinace da dai sauransu. Daga baya bayan na wallafa bidiyon, bayan ɗan lokaci, idan kun lura za ku ga cewa na sauke bidiyo ɗin, ba don komai ba saboda maslahar al'umma. Maslahar al'umma a nan kuwa shine shi babban malami ne, kuma sannan a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dan mutum yayi kuskure ba sai ka yaɗa sirrin, wato ba sai ka yaɗa wannan kuskure ba. Na gane cewa yaɗa wannan abun kuskure ne, kamata ya ne contacting malam na bashi shawara. To amma abin da yasa na yaɗa wannan bidiyo din ba wani dalili ba ne ba illa guda ɗaya: ba na son yan uwanmu mata kullun su ringa ganin cewa malamanmu na sunna wanda ake da hope da confidence a kansu suna amfani da platform ɗinsu na malanta suna faɗan misleading information, musamman information that is degrading to women. What I mean by degrading shine message da yake kaskantar da mace. Magana na gaskiya shine akwai kaskantarwa a cikin wannan maganar, kuma bai kamata mabiyan malam da masoyan malam, ni ma masoyin malam ne kuma ina karatu a ƙarƙashin malam, but amma abin da nake son mu fahimta shine bai kamata masoyan malam su rufe ido su faɗi maganganu munana, su nuna cewa hassada ce ko wani abu ne da bai kamata ba ko so ake a tozarta malam. Ɗaya daga cikin matsalolin da muke fama da shi mu musulmin duniya gaba ɗaya ma yanzu shine ba ma son a nuna illan malamin mu, ba ma son a ce malamin mu yayi kuskure, ba ma son a nuna wani tawaya tare da malaman mu. To abin tambaya a nan shine, malaman mu annabawa ne, ko malaman mu Allah ya kaddara cewa su ba sa kuskure a rayuwarsu? Ina son na ba mu wasu misalai guda biyu. Malam Jafar, Allah ya ji kansa, wallahi ni ganau ne ba jiyau ba, malam ya sha ba da fatawa bayan shekara 2, shekara 3 a cikin wa'azi malam ya ce shekara 3 baya na ba da fatawa akan kaza, kuma na gane ba gaskiya bace ba, na yi kuskure akan ta, da ya ga sabuwar fatawa na canja.
Ibn Taymiyyah, ga wanda suke karatu a cikin ku, kun san cewa Ibn Taymiyyah na da wani littafi wanda ya warware fatawa sama da guda 200 wanda ya bayar a lokutan sa na malanta, wanda yanzu mentality ɗinsa ya canja, ya zo ya kawo wannan, ya gane cewa ya yi kuskure a wannan lokacin. Da haka mu dinga ɗauka cewa ma malaman mu ba za su yi kuskure ba, shi ma wannan kuskure ne akan kansa. Ku yi haƙuri idan akwai wanda abin nan ya so samu rai. Wallahi ba burina ba ne na ɓata malam, burina shine na wanke malam daga wancan kuskuren da aka yi. Kuma da ba wai na sauka akan ra'ayina ba ne ba, a'a, ina nan akan ra'ayina na cewa malam abin da ya faɗa bai kamata ba, amma kuma na sauka daga ra'ayin cewa in posting bidiyo din. Saboda me? Saboda a samu maslaha a cikin al'umma. Amma duk wanda yake ganin an wa malam ba daidai ba, yayi haƙuri, amma dole za mu faɗi gaskiya. Ita gaskiya amana ce Allah ya ba wa mai faɗanta, dole a faɗe ta, kuma dole idan an ga inda aka yi kuskure a gyara, ko da ko wanda ya kuskuren babba ne shi, sai a yi haƙuri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا عدوان إلا على الظالمين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, a cikin wannan takaitaccen bidiyo ina so zan gabatar da takaitacciyar nasiha zuwa ga ɗaya daga cikin malaman salafiya, in ma bai zamanto jigo daga cikin manya-manyan malamansu na salafiya ba, Izala, wanda wata magana da take yawo kwana biyu ɗin nan, Saidi Ahmad Tijjani dan Sita, ahalan bikum, ahalan, ina ziyara, wanda maganar da ake ta yi kwana biyu tana ta maimaituwa, je ka dawo, je ka dawo, maganar tana ta maimaituwa, wasu ta yi musu daɗi, wasu ba ta yi musu daɗi ba. To ala ayyi halin, ita magana ce wacce take maɗaɗa, ma'ana mai harshen damo, tana da fisaku da yawa, kowa da irin yadda zai kalli maganan da kuma irin tunanin da zai yi akan maganan. To amma ala ayyi halin, ba laifi ba ne lokacin da aka ji irin waɗannan abubuwa suna ta yawo, tunda kowa yana iya ba da nasiharsa daidai gwargwado, to kai ma ka ga meye za ka iya bayarwa, domin man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful imani. Wannan shine mafi raunin imani. To ala ayyi halin, wannan magana da ake yi na wani babba daga cikin malaman Izala wanda ya fito ya yi magana, aka samu wata yarinya da ta fito, irin wanda ake ce musu 'yan TikTok ko, ta fito ta yi maganganu, ta nuna malam bai kyauta musu ba saboda irin maganganun da ya yi akan abin da ya shafi al'aura na mata da sauransu, suna ganin an ci mutuncinsu. Kwatsam sai gashi yawanci kowane ɓangare an samu wasu suna bin bayan malam, wasu suna bin bayan wancan yarinyar da ta yi magana. To magana dai na farko, a layi halin, ba abu ne mai daɗi ba ka ga a malami na musulunci wanda yana ana kaddara shi a cikin jama'arsa, jama'arsa suna ganin kimarsa kuma ana kallonsa da rigan musulunci, ya zama na cewa wata ta fito ta yi magana a kansa irin haka, ba daɗi ba ne, saboda komai yaya dai abin zai koma kan musulunci, za a dinga kallon musulunci da abin, saboda ba za a kalli shaksiyar malamin ba, za a kalli cewa malamin malamin musulunci ne. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu shine, shin a mazauninsa na malamin musulunci wanda ake kaddara shi da irin jama'arsa, malam baya kuskure kenan? Wannan ba daidai ba ne. Haka sai ya jawo waɗansu waɗanda suke da almutaba'atul amiya, makauniyar biyayya ga malamansu. Wani da na ga maganarsa jiya sai da na razana, an yi wa annabawa ma kaza kaza, sai ana neman kaman shi malamin a ɗauke shi a sa shi a sawun annabawa. La ilaha illallah, hadha la yajuz malam. Sai ka ga sun ana samun tashadduki da ɗaga murya akan an dara akan wani ɗaya daga cikin malamai. Ba cewa ake dara akan mutuncin malamai abu ne mai kyau ba, amma kai kuma in ka zo zaka kare malaminka, kar ka dinga ɗibansa kana kai shi har mustawar da bai kai ba ma, kuma da ƙarya da gaskiya a nuna dole sai an kare maganan malam. Ba a haka, a yi magana daidai gurgudu. Babu shakka akwai kusakurai da yawa Daga cikin lafuzan malaman Izala da yake fitowa akan mimbari akan haƙƙin mata, waɗannan lafuza idan ba a dinga getta su, ana janye su, ana daidaita su ba, to dab yake da mata kaf su fito su yi bore. Da kuma zai faru wallahi. Wannan ɗaya ne, wannan da aka gani ba komai ba ne. Dab yake da fito su yi bore, su yi bore. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ilahi, ya kamata mu san me muke yi. Maganan nan da ake yi, wanda Allah ya gani, ni bana tare da usulubin da malam yayi ardin magana, bana tare da usulubin da malam yayi ardin maganan da yanda ya nuna maganar take. Sannan kuma ita yarinyar bana tare da ita da yanda ta fito ta ayyara malam. A'a, ba haka ake yi ba. Amma abin da nake so, nasihata ta farko da zan kaddamar shine, duniyar yau ba irin duniyar jiya ba ce. An samu wayewa da ci gaba ta yanda wasu al'adu sun shigo cikin al'adunmu, waɗansu fahimtu sun shigo waɗannan al'adun har suna nema su dinga cin karo da mafhumi na addini. To idan malamai ba su yi taka tsantsan ba a duniyar yau, ba wani wanda zai zaɓi wannan nasihar da za ka yi mai a mazauninka na malami ya bar waɗancan al'adun. Sun mamaye gidan kowa, akwai su a gidan malami, akwai su a gidan sarki, akwai su a gidan kowa. Wani abu nake magana, wannan fitina da ta fito ta shigo cikin duniyar, musamman arewacin Najeriya yanzu ta shigo, na 'yancin mata, a ba su 'yanci su yi abin da suke so. To idan malami ka zo da sunan addini ka nuna kawai za ka iya komai da sunan addini, za ka kafce su, to ƙarshe ba kai za su duba ba, sai su duba addinin, sai su ce addinin ne yasa yi haka, to wallahi ba za mu bi ba. Kaga suna yi wa addinin tawaye, kamar yadda muke gani yana faruwa a ƙasashe na Larabawa. In ka tafi irin musamman irin Egypt, irin su Bahrain da wasu ƙasa, to dama kar kuma a ji sauran ƙasashen musulmai na duniya waɗanda ba Larabawa ba, matansu suna da yanci, su suna ganin cewa kullum tun yanzu in dai ana bore akan irin wannan, to bore akan maganin irin rabon gado da sauran waɗansu abubuwa suna nan, matan suna nan suna jira. Kuma kun ga in kun lura yan uwa, za ku ga kullum matan suna nan ana takewa mata haƙƙi, ana kaza. To wannan duk shimfiɗa suke muku, shimfiɗa ne na nan gaba cewan take haƙƙin, za ku ga abin da zai zo, abubuwan addini za su fara yi wa bore, abubuwan addini za su fara yi wa bore. Sai ka ga suna a ce Allah ya ce wannan ya take haƙƙin mace, Annabi ya ce wannan ya take mana haƙƙi, 'yancin mata. To waɗannan fitina da ka iya zuwa ya je ya dawo, malamai suna buƙatan dabɗin harshe. Akwai waɗansu abubuwa da za su iya zuwa waɗanda idan baka lura ka yi dabɗin harshe ba, ƙarshe gurin sakinsu sai a zuwa ƙaryata Allah, ƙarshe gurin sakinsu sai a zuwa ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So kaga waye cutu? Da kai da wanda ya ƙaryata din duk kun cutu. Kai ka jawo an ƙaryata Allah, an ƙaryata annabi, shi kuma wanda ya ƙaryata Allah da annabi din saboda son zuciya ya bi. To akwai hanyoyi da musulunci suka bayar, wanda magana ta Allah, wanda yanzu zan baku misali anan, zan baku misali. Yana ɗaya daga cikin illar da Izala take wajen usulubin da'awarta, domin Allahu alam abin da yake bayyana mana dai suna yin wannan usulubi ne ba dan komai ba, dan wato jawo jama'a, farautan zukatan jama'a. Shi kuma ɗan adam haka yake. Wannan zuyina linnasi hubbu shawati minan nisa'i din, haka Allah ya faɗa, ɗan adam an ƙawata mai san mata ɗin nan. To daga malami ya zo yana magana, ai wance wata mata wata kaza yarinya ta yi kaza, to ɗan adam sai dinga jin daɗi a zuciyarsa, ta yanda mutum in ba an ba a hankali ba an taro shi. To sai kaga shi kuma malami in ya lura da haibar da yanda jama'a suke jin daɗi, wata maganan ma ba a yi ba sai ya kwararo kawai, sai ya zo ya zabga ƙarya akan mimbari. To irin waɗannan abubuwan ya kamata a duba, a duba gaskiya. In ba haka ba, dab ake, ina gaya muku, da mata masu wayewan kan nan in kun matsa za su fara ta ƙaryata Ƙur'ani, za su fara ƙaryata hadisi. Domin wannan maganar da malamin nan yayi akan al'auran mata, da ita wannan yarinyar ta fito take magana, da kuma su 'yan idalan da suka fito suka yi mata ca, kin taɓa malam, Allah ya tsine miki albarka, Allah ya tsine mata albarka saboda me? Saboda me? Saboda malamin ka muƙaddasi ne, masumi ne, an taɓa shi Allah ya tsine ba? Allah ba zai tsine mata ba wallahi, ƙarya kake, ba abin da Allah zai tsine mata dan ta taɓa malamin ka. Kawai in ta yi kuskure ta yi kuskure, amma Allah ya taɓa ta, Allah ya tsine mata saboda me? Kawai kai nasiha, in za ka yi nasiha, Allah ya tsine mata, wannan haukan banza kake, ba abin, wannan ƙarya ne, ba wani tsine mata da Allah zai akan me? Malamin ka shi baya taɓa wasu, baya magana akan wasu.
Baya magana din yayi wannan maganar, su sun fito sun ce Allah ya tsine mai albarka. Kawai ta yi kuskure, ta yi kuskure, amma ta taba ba Allah ya tsine mata, ba abin da Allah zai mata. Ai ba kai ba ne Allah. Allah baya zaluntar kowa. Dan ta taba sunan wani malami kawai shikenan ku fito kuna tsine mata, wannan ba daidai ba ne. Ta yi kuskure kawai a gyara mata, ta yi kuskure, wannan shikenan. Amma kuma ku sani, ko da an razana ta da yawan tsinuwa da saura, ta fito ta ce ta janye, billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da yake haƙiƙa shine ko ku so ko kar ku so, ko ku yadda ko kar ku yadda, a zuciyansu suna kallon malaman ku tsinannu. Ku tabbatar da wannan. Ko ta fito ta ce muku ta janye, har zuciyanta ku ne kuka yi ta razana ta da tsinuwa. Kuma sauran yan uwanta mata suna kallon maganan nan da malam yayi kuskure ne, ba su yadda da shi ba. Jira suke in sun samu ƙarfi sai sun fito sun ɗaga wa malam kara, sai sun mai bori. Wannan matsalar ba kwara, kukan ki ku rayu da abin da yake waƙi'i, sai ku dinga rayuwa akan khayal, tunani na ƙarya. Ku rayu da waƙi'i ya sayyadi. Kuma wannan maganar da malam ya faɗa, ku ji tsoron Allah, a gaban matansa ko iyalansa da 'ya'yansa da ake cewa yana da su zai tara su ya faɗa haka? Kana kawai magana fi sabilillahi wa rasuli. Musuluncin nan fa ba ƙarya ba ne. Su kaɗai ne suka karanta musulunci za su gano me musulunci ya ce? Wannan abu na farko kenan. Wasu je suna ɗebo wasu ayoyin da sun yi gabar, maganan malam ta yi yamma, ku zo kuna ba su kariya. Kuma wannan usulubi ne na Izala. Yanzu za mu danna za ku gani. Wannan nasiha, in malam zai gyara ya gyara. Abu na ɗaya kenan, malaman Izala a gyara. Abu na biyu, yana ɗaya daga cikin abin da musulunci ya zo ya yaƙa shine musulunci ya ɗaga ma'anawiyat da mustawa na mata, ya karrama su, ya fifita su, ya ɗaga su. Abinda duk ake walakanta mata a kai, musulunci in ya zo sai ya canza wannan abin, ya sa mai wani sifa na alkhairi. Misali, za ka samu da akwai waɗanda suke birna mata. A yi mutum a haife shi, ya haifi ya mace, sai je ya birne ta. Wai zal ma'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat, ba haka Alqur'ani ya faɗa ba? Musulunci da ya zo sai ya hana wannan al'adar banzan. Ba a ba wa mata gado, musulunci ya zo ya ce a ba su gado. Ɗa zai iya auren matan ubansa, musulunci ya ce wannan binsaranci ne, ya raba, ya ce ai duk wani abu da zai karrama mace, musulunci in ya zo sai ya kiyaye wannan abin, ya kimanta wannan abin. Za ku samu musulunci da ana dukan mata, mutum zai zo ya ta make matansa, ya ta dukanta, ya ta kaza. Musulunci yana zuwa ya hana wannan abubuwan, ya hana duka. Za ka samu raunana al'amarin mata, wanda har bayan musulunci aka samu a wasu irin ƙasashe na Turawa yanda suke, mutum zai iya fito, matarsa ce, amma in ya ga dama zai iya fitowa ya cinikin ta, ya bayar da ita, ya sayar da ita. Musulunci ya zo ya hana wannan abu. Ko kuma ya bayar da mutum ma ya ce ya ara mai matansa, ya abin da ya ga dama zai yi da ita. Duk musulunci ya wannan dan ya kare mata. Yanzu kana ganin musulunci zai yi wannan abin, sai kuma musulunci ya zo yana maganan cewa mafi munin guri a jikin mace shine al'auranta, abin da shine macen. Cire al'auran a jikin mace kaga za ta yau a aura maka mata sabuwar amaryar ka gal, kai amfani da hankalinka, eh, kai amfani da hankalinka. Ana kai maka sabuwar amarya, ga fiskan ta gal, kana zuwa sai ka je ka ga al'auranta al'auran namiji ne, sai ka yi yaya? Sai ka zauna da ita? A to ai shine mafi, sai ka ce a wannan abu mafi munin guri ne a jikin ki, zauna kawai, ni ke din nake so. Ya haka zai yiwu? Haka ba zai yiwu ba. Maganar da ake yi wanda suke kawowa wani athari na al-Imamu Ali wanda yake gaya wa Sayyidina Ammar bin Yasir radiyallahu anhuma jami'an wa an jami'i ashabi rasulillah. Sayyidina Ali na farko, wannan maganar da al-Imam al-Qurtubi ya kawo ta, magana ce ya kawo ta bata mabturul isnadi, magana bata da isnadi, haka ya kawo ta. To kuma laulal isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Ba muna inkari ba, amma abu na farko, jibu bil isnad, ku kawo mana isnadin maganar mu caje ta tukunna, da gaske al-Imamu Ali ya faɗi haka? Sannan al-Imamu Ali ya faɗi haka, mu kalli maganan wata fiska za a bata. Amma maganar mafi aksarin maraji'u in ka koma, mafi aksari za ka samu duka suna kawo ta ne a yankakken isnadi. Kawai za ka ji an ce wa an Aliyin qala li Ammar, daga Sayyidina Ali ya ce wa Sayyidina Ammar. An kawo magana babu isnadi, ka zo kana kafawa don ka ba malamin ka kariya, wai malamin ka ya ce kaza da kaza da sauransu. Wannan ba daidai ba ne. Ku kawo dai magana mai isnadi. Sannan kuma in ka koma cikin maganan, abin da zai ba ku mamaki yan uwa, Sayyidina Ali radiyallahu anhu shi kansa yayi waɗansu maganganu da yake faɗa akan wajen matan. A cikin magana yana cewa wa ammal mankuhu, magana Asalinta ya fara yin ta akan duniya ne, ya fara yin ta akan duniya ne. Don haka maganar da Sayyidina Ali yayi na wanda kuke cewa malamin ku ya faɗa, Sayyidina Ali ya kawo maganar ne bizzati dan yayi magana akan kaskancin mace, ko kuma ya kawo maganar ne dan yayi magana akan kaskancin duniya? Ya kawo magana ne dan yayi magana akan kaskancin duniya. Dan haka ya jero waɗansu abubuwa yake faɗan, in kaza ne daɗin duniya to kaza ne, in kaza ne daɗin duniya. Sayyidina Ali duniya yake hara, yake korewa a zuciyar mutane, ba yana haran mace bizzati yana kaskanta darajanta ba. Sannan kuma in yanda ake faɗa gurin da mace take tana haila ta gurin, tana fitsari ta gurin, tana kaza, kai malam baka da gurin da kake fitsari? In ma baka haila, baka ba namiji da yake yin tsagiya, ai an san tsagiya ba, akwai wanda suke yin fitsarin jini, shi ma hailan ya zama kamar za a ce hailan namiji kenan. To me yasa ba ayyara namiji da wannan ba, ita macen aka ayyara ta da wannan abu, aka ayyara ta da wannan abu? Ya kamata duba. Kuma a cikin maganar Sayyidina Ali da wajen da Sayyidina Ali ya ce fa ammal manku, ya ce fannisa wa huwa mabalun fi mabalin, haka Sayyidina Ali ya faɗa. Ya ce in ka zo wajen aure ne kake faɗa mata ne, ya ce shi kuma za ka gan shi mabalin ne fi mabalin, gurin fitsari ne a cikin gurin fitsari. Sayyidina Ali ya faɗa gurin fitsari na farko na namiji, gurin fitsari na biyu na mace. To me yasa aka ɗauki na macen sai aka bar namijin, aka yi tarkizi akan na macen? Ya kamata a ji tsoron Allah, ba haka ake ba. Sannan magana a kawo mana isnadin ta, mi mudarasa isnadin a kawo. Amma wannan maganar da aka yi sam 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 alal itlaqi ba daidai ba ne. Mu abin da muka sani, musulunci ya karrama mace ta yanda mu abin da muka sani, Yahudawa a al'adarsu shine idan matansu suna haila ba sa tarawa da matansu, ba sa cin abinci da matansu, ba sa kusantan matansu, saboda suna kyaman wannan gurin. Annabi da ya zo sai ya ce duk abin da macen matarka in tana haila ka yi komai da ita badda abu ɗaya, kar ka tara da ita, kawai ta ɗaura zani shikenan. Amma duk abin da ake yi kai manzo Allah saboda ya gwada muhimmancin abin, Nana Aisha radiyallahu anha tana haila, Nana Aisha radiyallahu anha tana haila, amma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in ta sha ruwa sai ya ɗauki kofi sai ya dinga bin asarin yanda ta sa bakinta, annabi yana bi yana sa bakinsa yana sha dan ya gwada mata baya kyamanta. Gashi kuma hailan take yi, saboda annabi ya gwada in suna haila ba ababen kyama ba ne, alayhi salatu wassalam. Haka annabi yake, sabanin yanda su Yahudawa suke. Kaga musulunci wannan yana karrama mace. Sannan abu na biyu, abu na gaba zaka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ko da a wajen magana da wajen mu'amala. Ya musulunci zai ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mafi alkhairin ku shine mafi alkhairi ga iyalansa, ni kuma ni ne mafi alkhairi ga iyalaina. Sannan kuma mu dinga kallon abin da ya hada aka yi zaman tare har aka zamanto iyali, mu kalli gurin a cewan shine mafi kazantan guri. Idan ya zamanto mafi kazantan guri, ka san ma'anan wannan maganar? Ma'anan wannan maganar fa nahnu abnaul qadara, mu ƴaƴan kazanta ne. Annabawa ya billahi, banda annabi Adam, duk kusan ta gurin kowa ya fito. Sannan kuma a ce gurin shine mafi munin guri, annabawa da waliyai da sahabbai da musulmai da kowa ya fito ta mafi munin guri. Ba haka ake al'amura ba. A dai duba mata ba su yadda. Ina gaya muku Allah, ku rubuta wannan magana ku aje, sai sun zo sun ma malaman nan bore, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai sun musu bore. Kuma in sun musu bore, mu abu ɗaya muke ji, abu ɗaya muke ji, kar ya zama na boransu ya shafi musulunci. In akan ka suka yi bore, ku je can ku karata, amma musulunci bai yadda da wannan ba, ba alaƙan musulunci da wannan. Wannan shine magana na gaskiya. In ka zo ka ce kowa wannan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka rasa ma ta ina zaka fito wannan abun. To mu dai mun san musulunci ya karrama mace, ya hana ta ta ɗanyi waɗansu abubuwa da yake wannan gurin. Wannan gurin yana da matuƙar, musulunci yana kimanta wannan gurin ƙwarai da gaske, yana kimanta shi. Duk abin da zai ja a saba wa Allah da shi, musulunci yakan yi katanga ya shiga, saboda gurin shine a wato duk fitina in ta zo gurin ta gurin ne, haka alkhairi in ya zo ta gurin ne. Da haka musulunci baya ɗaukan mace wai a cikinta akwai wani guri na ƙazanta, mafi ƙazantan guri. Kuma wallahi in an ce shine mafi ƙazantan guri, duk wanda ya yadda a gurin ne mafi ƙazantan guri, in ya isa ya je ya aure ya ce baya buƙatan gurin. Je ka yi aure ka ce baka buƙatan gurin, ka gani. Wannan shine magana ta gaskiya. Ku daina kare malaman ku, malaman ku sun yi kuskure a nan, sun buga.
Yawwa, malam yayi kuskure, wannan maganan malam ba ta daidai ba. Ana kare shi da maganan al-Imam al-Qurtubi ya kawo cikin tafsirinsa, Sayyidina Ali ya ce wa Ammar, ko kawo mana isnadi. Sannan kuma in ma ka kawo isnadi, Sayyidina Ali bai yi maganan dan haddin zatin cin mutuncin mace ba, ya yi magana ne dan kaskanta duniya, ba yana yi ne dan kaskanta mace ba, saboda a saman macen ya ambato wasu abubuwa wanda masu daraja ne, amma kuma ya ce in kaza kaza ne. Da haka in an zo kan mace ba zai yi ai tarkibi akan mace ba. Wannan shine magana ta gaskiya, wannan shine magana ta gaskiya, wannan kenan. Sannan abu na ƙarshe da zan kulla wannan maganar da shi shine, me yasa zai zama na malami, musamman malaman izala, me yasa harshen ku yake ƙarancin kunya akan mimbari? Za ku iya jawo kowace magana ku faɗa, kowace magana kawai mutum zai iya jawo in dai akan mace ne sai ya faɗa. Ba malam ba ne na farko, ya kamata a ji wannan. Shi kuma alhaya'u min iman, kunya yana daga cikin imani. Kunya kuwa a wajen malami ya fi kyau, kunya a wajen malami ya fi kyau, ya kamata a san da haka. Ba malam ba ne na farko don a san wannan ne al'adansu. Bari ku ga wani mu ji maganan malam tukunna daga farko. Yawwa.
Ya ce mace ce daɗin duniya, to me mace? Mafi muni a jikin mace shine gabanta. Nan take fitsari, nan take fitar da jini. To me na burgewa? Shi ne, shi yasa aka ɓoye shayi. Ai da shi mata suke nuna gudu za a yi ta yi. Sai fuska ita ce mafi kyau a jikin mace, to da shi za ta ja ka zuwa ga mafi munin kuma. Bai da kyan gani, bai da kyan abu. Fitsari, kashi da jini da al'ada da sauransu da fitar yaro. To me zai ja hankalinka a duniya raba ka da Allah?
To, ‘yan uwa, wannan maganar da malam yayi, wannan maganar da malam yayi, tsakani da Allah a duba akwai kuskure, akwai kuskure ƙwarai da gaske. Mafi muni shine a jikin mace shine kaza gabanta da sauransu. To yau da ce kai namiji haka aka halicce ka shafiles baka da shi kai ma, da sai ya zamana cewa baka da shi, an san baka da shi, sai ka zamana kai zarkake da, amma abin da take da shi din kai ma kana da shi, kuma abin da duk take yi ta gurin kai ma kana yi ta gurin, banda abu biyu ko banda abu ɗaya shine aihuwa, shine kawai namiji ba zai yi ta wajen ba. Amma in ka ce tana haila, ana samun maza masu yin fitsarin jini tsagiya suna yi. In fitsari ne ta nan kake yi, ta nan take yi, in kashi ne duk guri ɗaya kuke yi, yarhamukumullah, yarhamukumullah. To wannan maganganun ba yanda za a yi mace ta ji wannan ko ta yadda ta ce to na yadda malam ne ya faɗa, amma duk ran da ta ji wannan sai ta ce wallahi ƙarya ne. Duk ran da ta ji wannan sai ta ce ƙarya ne. Kuma ku ƙaddara in magana ce ta gaskiya, yanzu kuna ganin annabi zai zauna yana wa'azi yana ga sahabbai mafi muni a cikin mace al'auranta? Kuna ganin annabi zai yi haka? Ka hararo a kwakwalwanka, ka hararo annabi zai yi haka alaihi salatu wassalam? Annabi ba zai yi haka ba. Magana sai da Ali muna daɗa faɗa, ba yana yi don kushe mace ba ne, yana yi don kushe duniya ne, Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Sannan kuma fi sabilillahi wa rasuli, in mala ya ce me ma abin sha'a sai sa ma suke rufe gurin. To amma kuma in sun je sun yi aure ai suna buɗe su da mazajen su, ba sa yi. In gaskiya ne namijin ya ce rufe min wannan gurin kazanta. A daina sa mutane suna canza tunani. Matsalar shine matsalar kan musulunci zai dinga dawowa. Dole a dinga gyara akan waɗansu lafuza, dole a dinga gyara akan wasu lafuza. Wannan kunya yana da, ko da malam akwai saƙon da yake so ya bayar, da ya yi amfani da wani usulubi da wasu kalmomi da suka fi dacewa, saɓanin wannan shi ya fi alkhairi. Sannan kuma ku duba ta yadda za ku gane usulubin su ne, ina nufin malaman izala, za ku ga baki kaɗai ba ne. Bari ku ji. Ai ga wani ko?
Ido ba. Mata da kuke ganin su nan kallon mazan tsiya ne da su. Sai dai su mata suna da wayo. Ba yadda maza ke kallon mata haka mata ke kallon maza ba. Shi namiji wani sakare sakare ne, in ta zo wucewa ya kura mata ido sai ka ce mai. To su mata ba haka suke ba. Idan za ka kiliya da ita a hanya, tun daga nesa za ta kare ma kallo. Da ta matso kusa sai ta sadda kai dunu dunu da munafurci ta wuce kan mata kallon. Ido ba. Mata da kuke ganin su nan kallon mazan tsiya ne da su. Sai dai su mata suna da wayo. Ba yadda
Yan uwa, na san kun ji wannan malami na biyu, yanayin usulubin. Dan Allah, tsakani da Allah, hikiman me kenan wannan? Mata da kuke ganin su kallon mazan tsiya ne da su, in sun zo sai su dinga sun kuyar da kai dumu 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 dumu. Ko malam ɗazu da yake cewa fiska mace sai dai ta bayyana fiska, hatta shi musamman malamansu na waje sosai sun zafafa cewa niƙabi a wajen mace dole ne, kar a ga fiskanta. Haka aka rabu gida biyu, wasu suna ganin fiska da tafin hannu ba al'aura ba ne, su kuma wasu ma suka ce da tafin hannu da fiskan al'aura ne. Kuma yanzu waye duk kullum in dai fiskan haka ne, me sa ba ku sa kuka bar matan ku kullum su suka zo da wannan dodon niƙabin suna sawa, suna sawa, ba sa gwada fiskan? To al'amarin in mutane sun zauna sun yi hankali, mutane ba dabbobi ba ne, suna da hankali. Yanzu kuma ga wani malami na biyu shi ma akan mimbari, kallon mazan tsiya ne da su, sai ke sai me? Yanzu waɗanda suka zauna suka yi, ai za ku ji Allahu Akbar, sun yi murna, amma da me suka karu? Wani hadisin annaba karanta musu, ko wata aya alqur'ani, ko wani maganan sahabbai, ko maganan wani bawan Allah? Irin wannan usulubin kala katan idala ku canza shi, ba yanda zai kai ku. Wannan usulubi na yan Kala Kato, wallahi ku canza shi, ba daidai bane, ba daidai bane, ba daidai bane. Bari ku ji wani ma, in an yi magana an ce ya karfafi wancan maganan malam, in sun ce a maganan Sayyidina Ali ne malam ya kawo, to ai shikenan bata canza zani ba. Bari mu sa wani malamin shi kuma ya faɗi wani magana kuma the same akan irin wannan gurin da shi malam na farko yake magana, shi kuma ku kawo mana daga wani sahabi aka. In kun ce wancan gashi, ku kawo mana shi kuma wannan daga wani sahabi ne. Yan uwa, gashi a saurara. Kawai a zamana tsoron Allah ya karanci kawai ma malam ana raina mutane.
Lokacin da mota ta ci ringi tana tsaye ba a tashe ta aka dan hau hanya ba, ba za ka iya ganewa ta ci ringi ba, amma za ka ganta fefes. To wallahi, wallahi akwai matan da wallahi sun ci ringi. Allah nake gaya muku. Idan ka fahimci lacca ta haka zan taimako lacca nan haka za mu kare, dan na fahimci in mutu mu ta ja muku ayoyi da hadisi ku ta kabara ba za ku. Lokacin da mota ta ci ringi tana tsaye ba a tashe ta aka dan hau hanya ba, ba za ka iya ganewa ta ci ringi ba, amma za ka ganta fefes. To wallahi, wallahi akwai matan da wallahi sun ci ringi. Allah nake gaya muku. Idan ka fahimci lacca ta haka zan taimako lacca nan haka za mu kare, dan na fahimci in mutu mu ta ja muku ayoyi da hadisi ku ta kabara ba za ku.
Yan uwa, ina dai kunji, ina kunji wasu mata sun ci ringi kamar yadda wata mota ta ci ringi. To saboda Allah, saboda Allah, mu gyara. In arattu wato wa in uridu illa al-islah, abinda muke so kawai gyara, gyara, a gyara. In uridu illa al-islah, a gyara, a gyara waɗannan abubuwa yanda ake tafiya. Ƙarshe Allah, ku yadda da ni, Allah in an ci gaba da irin wannan laccan wa mata, wannan abin da aka ga sun fara fitowa sun yi akan malaman nan, wallahi shimfiɗa ne. Allah sai an je, ina gaya muku, ba fata muke yi ba, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mana mutuncinmu, ya tsare dukkan mutuncin dukkan musulmai gaba ɗaya. Wallahi sai sun fara kiransa a waya suna yaudaransa, suna hello malam kaza kaza kaza, ya gama fadawa kila har bidiyo chatting su yi recording su yada wa duniya. Saboda me za su yi wannan sharrin? Dan su kuɓuta daga sharrin bakin su. To da ka interview, musulunci ya ba da hanyoyi da dama wanda za a yi gyara, wanda za a yi gyara irin waɗannan abubuwa da usulubi. Akwai hanyar da za ka kawo ka fitar da usulubi mai kyau, ka yi a fahimce ka, maza su fahimce ka, mata su fahimce ka, ba sai an tsaya ana irin waɗannan usulubin ba. Yanzu a duba wannan dan Allah.
Kana cewa ka ci mata, baka ci mata ba wallahi tallahi. Na rantse da Allah, ka tsaya za ka kazanta ka ci, billahi lazi ana Allah. Kar kuma wani ya goge min magana ta, ya bar min ita yadda na faɗe ta. Yawwa, ba wani editing, a bar min kaya ta haka. Ba ni'imar aljanna muke magana ba. Wallahi baka ci mata ba, za ka ci mata nan gaba insha Allah. Ko ba haka bane, Allah rabba? An gane magana da kyau ko? Kana nan kana ta hayaniya.
Wallahi mu da muke da Qur'ani, har ka isa ka nuna mana wayewa da sanin duniya? Mu da bayan mun san duniyar, mun san lahirar ma gaba ɗaya. Ai babu muski malam.
To, yan uwa, ku yi haƙuri. Ni kaina na san waɗansu maganganun ba za a ji daɗin jin su ba, amma da yan uwa su yi haƙuri. Na san yanayin maganganun ba za a ji daɗin jin su ba, wasu maganganu, amma su yi haƙuri, larura ce ta sa ake sawa, ba dan komai ba, dan mu haska musu su gane. In ma ka tsaya kana ta kare maganar da wancan malamin yayi, wata ta fito ta mai rashin kunya, waɗannan ba za ka kare su, za ka kare su. To ya kamata mu yi gyara, mu ji tsoron Allah. Musulunci ba haka yake ba. In dai sahabin manzo Allah kamar Sayyidina Abu Zarr zai zo a hadisin da al-Imam Muslim ya rawaito, yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: "Ayati ahaduna shahawatahu?" Yanzu ɗayan mu zai zakke wa sha'awarsa, wa yakunu lahu fiha ajrun, sannan ya samu lada? Ma'ana mutum ya tara da iyalinsa ya samu lada. Amma ku ji kalman da ya amfani da shi: "Ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajrun." Ku duba yadda suke kinaya, suke ɓoye abin. Sabon annabi a gaban manzo Allah. Manzo Allah ya ce: "Qala ara'aytum law wada'aha fil harami akana alaihi wizrun? Fa kazalika iza wada'aha fil halali." Kuna ganin in yaje ya sa a haramun? Annabi sai ya ɓoye me za a sa a haramun din, me annabi sai ya ɓoye. Manzo Allah ya ce idan yaje ya sa a haramun, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mutum ya je ya sa ta abin nan, manzo Allah ya ce ba ku ganin yana da laifi? Haka in ya sa a halal yana da lada. To ku duba yadda Alkur'ani yake ɓoye abin. Ko a karatu da iyaye da suka koya mana a gida nan alari, in ka ɗauka zaka ji ana ce maka mughibu hashafatil balighi fil farji, ɓoyan hashafan baligi a cikin kafa. Ka gama rintsa idan duniyan nan ka rasa me ɓoyan hashafan baligi a cikin kafa, sai ka taso kai da kanka za a koya maka. Ba al'ada ba ne na malamai a koyar da irin waɗannan maganganu na batsa a lokacin da akwai littafi ko lokacin tafsiri ko watan azumi akan mimbari. Ba al'adan malamai ba ne wannan, ba al'adan malamai ba ne. Sannan za ku samu Allah tabaraka wa ta'ala shi kansa fa yanda yake faɗa cewa ka ce mafi guri mafi muni a jikin mace shine kaza, yanda malai yake faɗa. Amma Allah yake cewa: "Fa izastamtatum bihi minhunna fatuhunna ujurahunna farida." Fa izastamtatum bihi minhunna, gashi Allah yana faɗa idan kun ji daɗi da mata, da me zaka ji daɗi? Da ƙazantaccen gurin da kake faɗa. Allah ya har ya gina gurin ya ce sai bayan kun yi aure, in kun yi aure kun tara da matanku, Allah ya ce fatu wunna ujura wunna farida, ku ba su sadaki saboda tarawan da kuka yi da su. Allah yana nuna gashi yanda yake saka ya gurin. Na biyu kuma yana nuna fa izastamtatun bi, in kun ji daɗi da su ta wannan gurin. Kuma sannan ya zama na gurin daɗi, gurin da Allah yake kiran shi gurin jin daɗi, kai kuma kana kiran shi mafi ƙazantan guri. Ba ka yake yi ba, karam kallah, ba ka yake ba. Dai duba dai, a dai duba. Sannan za ku ga Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani, in ya tashi saboda kinaya da kunya baya cewa a ko aure da ake magana, an ce aure a lugar Larabci, an ce an nikahu aure, zaka ji sun ce maka dukhulu shay'in fi shay'in, shigan wani abu cikin wani abu, saboda a saka yi. Amma a zo ga a cikin masallaci, ga jama'a, ga mimbari, ga kila watan Ramadana, a saki irin waɗannan kalmomi, to dole sai an duba, sai an yi gyara. Wannan kenan. Sannan za ga Allah yana faɗa: "Nisa'ukum harthul lakum fatu harthakum anna shi'tum." Nisa'ukum, matanku gonakinku ne, gonaki, mata gonaki. Ka duba yadda Allah yake ɓoye abin, yake kinaya tare da shi ne rabbul alamina, khaliqu kulli shay'in, shi ya halicci komai. Amma haka Allah yake saboda ya nuna wa bakin mu mu iya linzami, mu san me zamu dinga faɗa. Hunna libasul lakum, matanku tufafinku ne, wa antum libasul lahunna, kuma tufafin matanku ne. Me tufafin? Ba sai an ce maka me tufafi ba, kai ka san me tufafin. To bai kamata, ni ina ganin ya zama na cewa irin waɗannan usulubi, kamar yadda na faɗa, in dai an ci gaba da yi, ina tabbatar wannan hatiman ne kawai sai ya faru. Wallahi aka ci gaba da yin wannan usulubin, wannan abin da wata ta fito ta yi ƙwaya ɗaya, to in Allah yadda sai an samu mata 100,000 sun fito sun yi. Kuma ba yanda za ku yi da su, ba yanda za ku yi da su. Za su fito su ce mu ba mu yadda ba, ana walakanta mu. Ka ce musu ai hadisi ne, su ce to mu ba mu yadda da shi ba, aya ne. To gaskiya inda ya ne musulunci ya tauye haƙƙin mata. Natijar kenan da za ta faru. Yawwa, natijar da za ta faru kenan. Allah ko a canza usulubi, a san yadda za a daidaita abu, ko kuma a ci gaba da yi irin wannan, shikenan su yi ta fitowa TikTok suna watsa ku, suna haska ku. Da aka Allah ya yi mana gyara. Don haka Allah ya gyara mana, Allah ya shiryar da mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuskure da malaman Izala suke yi, Allah ya shirya mu ma, Allah ya shirye mu, muna buƙatar shirya. Allah ya shirye mu gaba ɗaya, Allah ya sa mu dace. Sannan kuma daga ƙarshe nasiha zuwa ga ɗaliban Izala, musamman waɗanda idan sun tashi za su yi ta yin kamar malam ta fito ta zagi malam. Sai ka ga a cikin masu nasiha akwai wani wanda in ka kalle shi, shi kansa yana buƙatar ma a zauna a mai nasiha, wai shi yake yin nasiha. Shi kansa zaka gan shi a karkace yake, yana buƙatar kuma ya miƙar da karkatacce dan uwansa. Kai ma ya kamata ka fara miƙar da kanka. Tun daga physical appearance ɗinsa zaka gane wannan musulunci yayi nan, yayi nan. To ya kamata dai a ji tsoron Allah. Wai kuma wannan abin da malam yayi, musulunci ƙarya ne. Musulunci ba zai yi tahammulin wautan malaman ku ba, ƙarya kuke yi wallahi. Musulunci daban, wautan malaman ku daban. Musulunci daban, wautan malaman ku daban. Yawwa, sai an nemo abu saboda ku ba malaman ku kariya, kun gwammaci musulunci ya faɗi da malaman ku su faɗi. Ba ruwan mata su ji wannan, ba ruwan wannan abin da musulunci, ba ruwan wannan abin da musulunci. Musulunci bai yadda da cin mutunci ba, ƙarya ne. Musulunci yana nan tsaye kyam. Yawa, in mala ya yi kuskure, kuskuren sa ya faɗa kansa, ba ruwan musulunci. Wani gaula kawai ya taso ga ayoyi da hadisai, za mu ga ayoyi da hadisai. Ƙarya kake ka kawo wannan magana sarahatan cikin ayoyi da hadisai, ƙarya kake, ya kake yi wallahi. Gana gana na ɗebo maganar al-Imam Ali, ya ce al-Imam Ali alayhi salam, duk ya ka kawo, ka kaddara maganar nan ta inganta, isnadin ta ya inganta daga har zuwa ga Sayyidina Ali, riwaya ce ahadi, riwayatul ahadi ce. To da riwaya ahadi, abinda zai iya cutar da musulunci, da riwaya ahadi zaka kafa hujja da shi. Riwayatul ahadi wannan abubuwa mala, Allah dai ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya gyara mana, Allah ya shirye mu da mu gaba ɗaya. Amma musulunci bai ɗaukan wannan wautan. Muna daɗa jaddada, muna daɗa faɗa, duk wani wanda ya je wautansa ya sani ba ruwan musulunci, shi ya je ya ɗebo ruwan dafa kansa. Amma musulunci ya kuɓuta daga wannan wautan. Allah ya datar da mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.